Da alama da ya iya cewa a wannan lokaci zaman zomo yana jan zuga ya zo ƙarshen zamani, domin dai Rufa'i Muhammad Tofa tare da zanzurutun zallagadan zaratan matasa masu jini a jika sun jika hankufa sun ce bayan zomo har da shagon yamma na ƙaramar hukumar Rimin Gado a bana dai sun bani sun lalace, domin dai bana kekensu zai koma kwama. Dan Allah sai a dakace mu.
In aka ce zomo, shi ya sa kansa zomo, ba wani ne ya sa mai kansa zomo. Ni ma na zo na ji ana sa mai zomo, kuma ba ma wani ne ya sa mai zomo ba. Dan ni ma yau a ce zan yanda yake yi na gaje shi na dinga gudu, ni ma bayan wasu shekaru ai ni ma zomon za a fara kira na.
Gure gudun zomo Rimin Gado Dawaki Tofa sai mun canza. Majalisar tarayya mu Abba za mu zaɓa, ɗan Ganduje zai ba matasa aiki, kunya ya ba mu shi zomo ya kasa.
Zaɓe mai zuwa zan kama zomon nan.
A ci gaba da tattaunawa da gungun matasa daga akwati 1175 cikin yadda Allah yanzu haka dai ƙungiyar DTR First, ƙungiyar da ke rajin kai Abba Ganduje fagen nasara ko baya kusa, ta yi wani mashahurin zaman ganawa da wakilanta tare da gungun matasa na mazaɓar Rimin Gado Dugurawa da ke ƙaramar hukumar Rimin Gado. A yayin tattaunawa sun yi tsifa da taza kan muhimman batutuwa wanda za su ciyar da jam'iyyar APC gaba domin tabbatar da zaɓen Injiniya Umar Abdullahi Ganduje a kakar zaɓe ta shekara ta 2023 da yadda Allah, wanda har an jo Rufa'i ya kurɓi Rufai da Yagwat ya kuma rufe ido ya ce ba sauran rufa ido ko kau da bara, da yadda Allah Abba Ganduje za a kai shi fagen nasara ko baya kusa.
Muna da kyakkyawan zato da kyakkyawan fata a kansa. Domin zan iya cewa ba shi ya fito da kansa ba, al'ummar ƙananan hukumomin Dawakin Tofa da Tofa su ne suka fito da shi, ba don komai ba illa bisa wani dalili guda ɗaya tak: shi wanda yake kai jama'ar wannan yanki sun riga sun gaji da shi. Mu ɗauka shi wannan rubutu ya yi mana duk abin da muke so, amma yawan shekarun da ya yi, matasa na wannan yanki suna buƙatar canji saboda ya daɗe yana yi. To ballantana kuma bai ma yi ɗin ba. To kaga kenan canji ya zama dole, ya zama tabbas, ya zama duk yadda za mu domin ganin mun canza shi a matsayin ɗan majalisar tarayya wanda yake wakiltar wannan yanki a halin yanzu.
Yayin ganawar da matasan sun bayyana aniyar su ta ƙoƙarin ganin kawo canji a yankin baki ɗaya, tare da ba da tabbacin insha Allah kafin wani lokaci an bayyana Injiniya Ganduje a matsayin wanda ya lashe zaɓe, a duba da yadda matasa suke da babban tafiyarsa, da haka sun yi alkawarin saka alheri da alkhairi kamar yadda yake musu.
Don haka muna gode muku, Allah ya saka da alheri. Kuma mu za mu gaya muku waye Tijjani Abdulkadir Zomo. Dan akalla a ƙasar na zaɓi Tijjani ya kai so huɗu. Da lokacin da Tijjani wannan tenuwar da ta zo ta ƙarshe, a kan Tijjani sai na kwana biyu a police station. Amma har aka zo ni 1000 ba ta taɓa haɗa da Tijjani ba. An zo mu muka yi rigima a primary election, sanda aka zo primary election ɗinsa da shi da Injiniya Hamisu Labu. Mu muka riƙa dukan mutane, amma duk muka yi a banza. Shi kuwa na farko Injiniya Abba Ganduje ba mutum ne mai son hargitsi ba, ba mutum ne mai son hayaniya ba.
Taron da ya samu halartar kamsilolin mulki na mazaɓar Rimin Gado Honorable Aminu Ibrahim tare da na Dugurawa Honorable Abba Musa Dugurawa da shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar baki ɗaya wanda ya samu wakilcin mataimakin sa Malam Yusuf Ibrahim Jili da dai sauran matasa ma abota hankali da son ci gaba. Taron da ya gudana ne bisa umarnin Injiniya Umar Abdullahi Ganduje tare da kulawar daraktocinsa da Darakta Janar da Tijjani Yakubu Muhammad Tofa da mai taimakawa gwamna Alhaji Ahmad Abbas Ladan da dai sauransu.
Gudun zomo Rimin Gado Dawaki Tofa sai mun canza. Majalisar tarayya mu Abba za mu zaɓa, ɗan Ganduje zai ba matasa aiki, kunya ya ba mu shi zomo ya kasa.
Zaɓe mai zuwa zan kama zomon nan.